A Gini Bissau, rundunar sojin ƙasar ta karɓi mulki cikin duhun dare. Ta kuma naɗa sabon shugaban ƙasa na wucin gadi na tsawon shekara guda. Wannan na zuwa ne bayan da sojoji suka kama shugaban ƙasa tare da dakatar da sanar da sakamakon zaɓen a cikin jihar. A nan gida kuwa, al'amarin garkuwa da mutane ya sake ɗaukar hankali. Kwana 4 bayan ceto 'yan mata ɗalibai 24, rahotanni sun tabbatar da cewa wasu mutane da dama sun sake shiga hannun 'yan bindiga a Kurmaci, ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi. A jihar Plateau State kuma, Gwamna Caleb Mutfwang ya bayyana alƙaluman da suka firgita jama'a. Daga shekarar 2001 zuwa Mayu 2025, an kai hare-hare fiye da 420, kuma mutane kusan 1,200 suka rasa rayukansu, gidaje da dubban rayuka sun lalace. Yayin da ake ci gaba da kai hare-hare a ƙasarmu, lokaci ya yi da gwamnati, shugabanni da al'umma za su haɗa kai domin kare rayuka da tabbatar da zaman lafiya. Allah ya kiyaye ƙasarmu Najeriya, amin summa amin. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin sahihan labaranmu da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV Gaskiyar Zance, tare da ni Rahma Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.